A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa samari masu sha'awar yin aure sun fara koke musamman a birane kan yadda 'yan mata suke amfani da face mask ko niƙabi wajen rufe fuskar su. Dama yaya lafiyar kura balatana a ce ta yi hauka.
To mu gaskiya irin wannan masu ɓoye fuskar ba ma ganewa saboda.
Shi kuwa mutumin nan ɗan jihar Jigawa da ya kai wa Dauda Kahutu Rarara kyautar saniya sukutum ta sama da naira miliyan 1 saboda ta yashi murnar aure ya magantu.
Wannan sa Likima ya karɓi wannan sa, kuma su ma sun mun godiya, ni ma kuma na musu.
Ya godiya suka maka to?
Eh, sun mun iya godiya, gaskiya ne.
Amma ba su haɗa ko a waya da raran ba?
Eh, gaskiya ba su haɗa ni ba.
Sannan akwai martani game da korafin masu injin niƙa na sabuwar kasuwar Dutse da suka zo shirin mu na jiya.
So inda suke ɗin daman wuri ne na temporary.
Wata kotu ta ba wani sabon ango umarnin gaggawa kan ya ƙara aure, idan kuma ba haka ba to zai gamu da fushin hukuma. Akwai ra'ayin da kuka aiko mana tare da Audu Shuwarin Jiya Suleimanu zai zo da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala waɗanda suka saje da wannan zamani har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma. Baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nitsawa, bari mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya masabar wannan shiri, cewa akwai shikima mai tarin yawa a cikin yin shiru, domin kuwa idan surutu barkatai azurfa ne a wajen masu yin sa, to shi kuma shiru da ake ji da ganin sa zinare ne ga waɗanda suka laƙaice shi, wadda hakan ke nuni da cewa yawan zance barkatai ba kai ba gindi alamu ne na taɓin ƙwaƙwalwa. Shi yasa masana falasafar rayuwar ɗan adam suka yi ittifaƙin cewa shi kawaici da dattaku alamu ne na girmama kai ba girman kai ba, wadda hakan ke nuni da cewa al'ummar da duk tafiya surutu da gutsuru tsoma, to masu hikima sun ce shugaba kurma ne ya fi cancanta da ita. Da fatan dai al'umma za a ci gaba da amfani da mai ganin. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da karrama korafin masu injin nika da suka zo a jiya bisa zargin an tashe su daga mahallin da suke kasuwancin su na asali a sabuwar kasuwar Dutse kenan ta nan karamar hukumar Dutse, kuma aka gina manya-manyan rumbunar ajiyar kayayyaki, wadda hakan ya sanya su zargin masu tashin nasu, wato investment, da yin amfani da ƙarfin iko wajen yi musu karfa-karfa. Ko da yake in ji Hausawa, daman shi bawa da bakinsa wuyarsa ruwa gare shi, ga investment ɗin za su yi magana.
Sunana Yusuf Idris Abdullahi, Senior Manager Operations, Jigawa State Investment and Property Limited. Wato yadda abin yake shine, lokacin da aka sayar mana da wurin, sai aka zo za a tsara kasuwa na zamani. Saboda haka sai aka sa aka yi zane. Da aka yi zane sai aka kai duk shauran ministries da ya kamata su ba da approval na zanen. Saboda haka suka ba da approval na zanen. A cikin zanen akwai wajen ajiyan kayayyaki manya-manya, akwai rumfuna masu hawa biyu, dan akwai kuma wurare da aka zaɓarwa sana'o'i na musamman aka ware musu. A cikin wayannan sana'o'i na musamman din akwai injin niƙa, aka ware musu wurin. So inda suke din daman wuri ne na temporary suke zaune suke abin. So da aka zo aka fitar da wannan taswiran, sai aka gaya musu cewa to ga wurin ku an zaɓa muku, saboda haka za ku bar wurin, already wani ya riga ya biya. So suka zo suka biya, da suka biya kuɗin su suka karɓi wurin su, suka kama da list ɗin yadda suka raba abin su. So daga nan kuma sai maganganu yake ta biyowa baya, to the extent har an kai ga manya sun shiga cikin al'amuran, amma dai ban san kuma ya aka yi magana ya sake dawowa yanzu ba.
Na fuskanta Jigawa Investment ta riga ta sahale musu wani waje da ya kamata su koma.
Sosai kuwa, har an ba su, an ja musu wuta zuwa wurin, ƙarin ma wani abu na aka ja musu wuta zuwa wurin domin a daɗaɗa musu.
A matsayin ku na Jigawa Investment kuma da kuke magana cewa wannan saya kuka yi, dama can an tsara tasawira ne cewa wannan kasuwa za a yi ta zamani, gun nasu baya cikin tsarin gun da suke zaune?
A'a, yana ciki, amma ba a inda suke zaunan ba, an sama musu shi wuri daban, saboda a taswiran da injin niƙa da masu gawayi da sauran abun nan aka ce ba za a bar su a bakin titi ba, tunda wuri ne na bakin titi, manya suna iya wuce a wurin. Sai aka samu su wuri na musamman daga gefe inda za su zauna, ba za su damu kowa ba, wani ba zai dame su ba.
Mai sauraro, duniyar da muke ciki fa a yau da birkinta ya gama tsinkewa a gangara, abin tsoro ne ƙwarai da gaske, ganin yadda a kullum korafin da ake ciki bai wuce rayuwar kashin dankali ba da galibin al'ummar mu a yau ta runguma a matsayin wata hanya ta samun abin duniya. To amma kuma me ke akwai? Akwai buƙatar mahankalta mu fara gicciyewa kawunan mu ayoyin tambaya kan makomar goben 'ya'yanmu ko 'yan uwanmu a hannun waɗanda muka tsananta. Baltana kuma a yi magana ranar gobe da hukumar da babu lauya, ba gwamnati, babu ƙarfin iko kowanne kala ne za ta bayyana domin rarrabe tsakin da tsakuwa. Labudda sanin kowa ne cewa idan ka yi haƙuri ka rayu da abin da ya zama haƙƙinka, za ka rayu ko ba daɗi. Idan ma ka ci haƙƙin jama'a, za ka rayu shi ma ko da daɗi ko babu. Amma dai kuma me ke akwai, matuƙar dai daɗi bai kashe cokali ba, to la shakka wahala ba za ta taɓa kashe gatari ba. Yanzu sai taɗin yadda samari suka fara gunaguni a majalisun zamantakewarsu, ganin yadda 'yan mata a wannan gwadabe suka fito da sabon salo na yin gayu da sun ta rufe baki da a turanci ake ce ma face mask. Bayan wannan ma akwai sabon nau'in hijabi mai tafa da sun ta rufe bakin, wadda su samarin suka ce in dai duniya da gaskiya, ita kanta akuyar uwar miji ma sadaka ce, domin su 'yan matan ai a kasuwa suke, bai kamata suna amfani da niƙabi ba wajen ɓoye falalar duniyar su ba, domin kowa da ake ji da ganinsa dama yake jira don ya haska birninsa. Wakilinmu Awal Sabo Galadanci ya haɗa mana rahoto kan wannan dambarwa.
Tun bayan ɓullar annobar corona a shekarar 2020 da ta gabata ne masana harkokin kiwon lafiya suka ba da fatawar yin amfani da sumbar don rufe baki, wacce aka fi sani da face mask, a wani salo na kaucewa yaduwar cutar ta hanyar yin numfashi. To sai dai da alama har yanzu 'yan mata suna ci gaba da amfani da face mask ɗin a matsayin gayu, wanda har ta kai ga an fito da wani sabon hijabi mai tafe da face mask ɗin a jiki, lamarin da ta kai ga samari suna kokawa da yawan yin amfani da face mask ɗin da 'yan matan ke yi. A cewar su, hakan yana hana su zaɓen matar da suke so su aura saboda sun ɓoye fuskokinsu.
Ni wannan abu idan mace ma ta sa gaba ɗaya sai yanzu tana ɓata min rai, ka gane, ni a zuciyata ma kwata kwata ma na jin daɗi, saboda shi face mask ɗin me amfanin sa dama? Saboda wannan cutar corona ce nan ana zafi, ka ga yarinya ta sa face mask.
Eh to, mu gaskiya irin wannan masu ɓoye fuskar ba ma ganewa, saboda 'yan mata ne ba matan aure ba, kuma ita fuska kamar nake ganin ba al'aura ba ce. Ai babu laifi dan kin dan ga fuskar ki, ko Allah zai sa a dan samu ki dan dace da wani zai dan samu ya wub da ke.
Bai kamata su ringa ɓoye mana fuskar su ba. Mu muna ɓoye namu ne, a buɗe musu su su kalla, saboda ko za su mu ma su buɗe ko mu kalla.
Ake samun matsala, ka gane ko? To amma yana da kyau su ringa barin fuskar sabuɗe, yadda kana ganin fuskar gaba ɗaya, kalle ta gaba ɗaya, kalle leɓen nata, ka gane, yadda zaka duba da ka sai eh ya take.
Ya totally ma in na ga mace ta rufe fuskar ta sosai, in na kalla ko ina iya ɗauke ido na ne, saboda baki buɗe ba, ta ya zan kalla in san kina da kyau?
To sai dai su ma 'yan matan sun ce suna sanya face mask ɗin ne saboda yadda mazan suke ƙura musu ido da kuma gudun zafin rana don kar su yi baƙi.
Gaskiya saboda kallo, wa'ansu suna kallon ka kamar ka kifa ma wallahi. Kallo yayi yawa ai cuta ne.
Su ai masu kallon nan?
Maza mana.
Ka gani, bai kamata a ce mata suna buɗe fuskar su kowane tarkace suna gani ba. Kaga bai kamata ba. In dai mutum yana son ka dan Allah, ai ba dan kyan ka zai so ka ba. Dan ka rufe fuska ko ka bari a buɗe, to ai yana yiwuwa saboda yawancin wani namijin zai ce bai yadda dan shi yana neman ka ya ga kowane namiji yana ganin ka ba saboda kishi. Wasu kuma zaka gani kawai ra'ayi ne, saboda ko dan rana ma zaka dinga iya rufe fuska saboda kakka ga kayi ta yin duhu. Duk akwai. To Habiba, ko da wannan ranar ka ai zaka rufe fuska.
To a nan sai dai mu ce samari da 'yan mata, Allah haɗa kowa da rabansa a yi aure a hayayyafa, tunda dai Hausawa sun ce burin maje haji sallah.
Lasar bayan kwai da yanzu masu azancin magana baya taba kashe kwalama, domin su masu azancin magana su ne dai suka yi itifaƙin cewa ko a cikin kwai akwai gabas, sai dai shi ɗan tsakon ne bai niyyar yin sallah ba, wadda hakan ke nuni da cewa duk wanda ya gaza gano matar da zai aura a cikin duhu, to ko ka kunna masa fitila ma, billahi lazi ba zai iya taba zaba ba. A don haka rufe fuska don suturta kai ko kwalliya ba shine zai hana kai ruwa randa ba, sai dai kawai idan an shirya kwalabo. Mai sauraro, cikin makon nan da ya gabata ne, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, mawaƙin siyasar nan, ya ƙara yin sabon aure da wata 'yar ofis ɗinsa da ake ce ma Aishatul Humaira, wadda sanadin auren ya sa wani farin masoyinsa ya ba shi kyautar ƙatotuwar farar saniya.
Wannan bawan Allah masoyin Rarara ɗan asalin garin Sara ne ta ƙaramar hukumar Gwaram da ke nan jihar Jigawa, kuma zancen da muke yi da kutuni ya kai kyautar saniyar da kansa zuwa gidan Rarara da ke birnin Kano, amma kuma bayanai na zahiri na nuni da cewa bai samu ganin masoyinsa mawaƙi Rara ba, sai dai ya damƙa kyautar a hannun wakilansa. Bayan dawowarsa Jigawa muka tare shi domin jin ina kwana bayan kai watar kyautar saniya, har ma yayi wa filinmu na yau da gobe ƙarin haske.
Sunana Murtala Idris Sara, wadda na bawa Rarara kyautar sa. Abin da ya ji hankali na akan wannan kyauta da na ba ubangida na Dauda Kahutu Rarara kenan, akwai soyayya wacce ban san adadin soyayya da nake masa ba. Tun a baya na so ne masa wannan abubuwan, to amma rahin dama ta saka bai masa wannan abu, to amma yanzu dama ta same ni shine na ga soyayya da nake masa ya kamata ta fito fili, sakamakon shi ma irin abin da yake wa mutane irin su na alkhairai.
Shi ɗan san naka ne?
Eh, sa nawa ne.
Siya kai ko kuwa?
Sa gaskiya kiwon sa ne.
Tun yana ƙarami ka siye?
Eh, gaskiya gab da azumi na sai sallah. Za fara azumi. A lokacin sannan gaskiya kai naira 870,000.
Yanzu ba in sayar da shi za a yi zai kai miliyan 1 da
Eh, gaskiya yanzu sannan zai kai miliyan 1 kamar da 100 ko da 200.
To ka kai san ne?
Eh, na kai sa.
Yaushe ka kai masa?
Ran Asabar na kai sa.
Da kaje kun haɗu kai da shi?
Idan na je gaskiya ba mu haɗu da shi ba. Mun haɗu dai da Rabi'u Garba Gaya, sannan kuma mun haɗu da Alhikima.
A Kano ko a Abuja ko
Eh, a Kano. A nan gidan Dauda Kahutu Rarara da ke Darmanawa.
To amma bayan kai musu saɗin da nuna godiyarka da komai, wani zai tambaya cewa an maka wani abu kenan.
Eh, to dama gaskiya abin da ya sa ne wannan abu soyayya ce. Amma na kai musu sa cikin ƙoshin lafiya kuma sun karɓi wannan sa, Alhikima ya karɓi wannan sa kuma su ma sun mun godiya, ni ma kuma na musu.
Iya godiya suka maka to?
Eh, sun mun iya godiya gaskiya ne.
Amma ba su haɗa ka ko a waya da Raran ba?
Eh, gaskiya ba su haɗa ni ba.
Amma ka nema haɗa ka da su ne ba su haɗa ka ba?
Eh, na nemi saɗa da shi, to amma saboda uzurin da ya kawo muni iyaye da mun aure shine yasa ni ma na yi musu wannan uzurin.
To amma sun ce ko zuwa gaba za su neme ka ne?
Eh, ya mun alƙawari ya ce ko zuwa gaban Allah da za su haɗa ni da shi insha Allah, kuma sako tun da ya zo kamar yana hannunsa ne.
Amma wani zai ce kai baka da buƙatar sa ne ka kai musu?
To ina da buƙata, amma buƙatar tasa gaskiya ta fitawa, domin ita soyayya ba abin da ba ta sakawa kai mutum.
Dama ka taɓa ganin sa ne can a baya ko kuwa?
Eh, gaskiya ban taɓa ganin sa ba, amma kuma ni ba abocin jin waƙoƙinsa ne kuma da kuma uzurrukan da yake, amma gaskiya ban taɓa ganin sa ba.
To yanzu me burinka?
Gaskiya burina a ce yau a duniya ta Dauda Kahutu Rarara.
Ka gan shi?
Eh, na gan shi gaskiya.
Ya gan ka shi ma?
Ya gan ni shi ma.
Misali akwai tunanin cewa zuwa nan gaba za su fitar da kai ne?
Eh?
Za su fitar ka zuwa nan gaba.
Eh to.
Kuɗin san ka zai dawo.
Eh to dama gaskiya mafi wannan abu na gaya ma kamar nayi dan soyayya ne gaskiya.
Magana ce ta kyauta, amma akwai buƙatar tunda dai shi ɗin mai hannu ne da shuni, ai akwai tunanin ko wani abu zai dawo zuwa.
Eh, haka ne gaskiya ne. Ito ba damuwa, hakan ma yana da amfani gaskiya ne.
Amma zuwa gaban kana ganin za a dace?
Eh, in Allah da za a dace insha maka Allah.
Dama dai ita kyauta da ake ji da ganinta adan arziki ce, amma kuma za mu lalumi wakilan da aka damƙa wannan kyauta a hannunsu domin jin cewa shin saƙon ya isa inda ake so ne? Saboda ita rayuwar duniya idan ka bayar da hannun dama, to idan an tashi baka da hannun dama za a baka. Yanzu bari mu leƙa gaban babbar kotun jiha mai lamba 18 da ke Kanon Dabo, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu, inda ta aike da wani dagaci a ƙaramar hukumar Gabasawa zuwa gidan gyaran hali bisa zarginsa da yin sama da faɗi da gonakin talakawansa, wanda bayanai sahihai da suka biyo bayan bincike aka gano cewa akwai hannun shugaban ƙaramar hukumar su. Wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram yana da ci gaban labarin.
A zaman kotun da yau, lauyan masu kara Barista Muhammad Bukar Kabra ya shaida kotun cewar waɗanda suka yi karar ba su bayyana gaban kotun ba, don haka yake roƙon kotun ta aike musu da sammaci. Aka kuma ya roƙi kotun ta dakatar da komai har sai shari'a ta yi hukunci a kai. Daga ƙarshe kotun ta amince ya aike musu da sammacin, ta kuma sanya ranar 4 ga watan 6 na wannan shekara domin faɗar ra'ayinta akan roƙon dakatar da komai. Mutanen da ya sun bayyana cewar suna amfani da gonakinsu wajen samun abinci, kwatsam waɗanda suka yi karar suka mamaye gonakin nasu tare da ƙwace musu. Hakan ya sa sa garzayo kotun domin neman hakkinsu. Barista Kabira ya yi ƙarin bayani kan zaman kotun.
Talakawa ne na jiha wanda suke ƙoƙari su riƙe kansu da kimarsu da harkar noma, amma sai kaga kawai An samu matsala da zaka ga an zo an cewa mutum hukuma ta ƙwace wajenka, ka tashi ka ba da waje, bayan sai da suka yi shekaru suna noma wayannan wajajen, sun shekaru ɗaruruwa, har yanzu kuma suna amfani da ita, amma sai ana amfani da hukuma kamar su 'yan sanda ana wulaƙanta mutanen nan. A sanadiyan wannan ne suka garzayo ofishinmu, mu kuma muka ce to, amma sai mu na masana doka ga matakin da ya kamata a ɗauka. Shine muka garzayo kotu, muka shigar da korafinmu, kuma a yau alhamdulillahi kotu ta saurari roƙonmu na dakatar da duk wani mu'amala na sai da waje ko wulaƙanta waje ko amfani da shi a wajen duk wanda ba shi da haƙƙi a kai, har sai an saurari shari'an gaba ki da bi iznillahi.
Su ma su daga cikin mutanen da suke korafin sun yi wa wakilin mu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani, har ma ɗaya daga cikin su ya ɓarke da kuka.
Abin da ya faru, Usman Dagacin Abdullahi Dagaci ya neme ni a lokal government a gaban ciyama. Ya ce yanzu in tabbatar masu gonakai sun ƙwace gonakansu. Na ce ni abin ya fi ƙarfi na, tuna ga masu unguwanni, kai matsayin ka na shugaba bai kamata ka dora min nauyin abin da ba zan iya ɗauka ba. Na ce ba zan iya zuwa in je an ce an ƙwace gonakansu ba. Ya ce yanzu in faɗa. Na ce ba zan iya zuwa in faɗa ba. Sallar wannan ta suka zo suka gayyato mun yan sanda, suka zo gidanmu, suka same ni, suka mun kasa kasa gidan masu gari mun gani na. Shi na abin ya tsaya mu a raina, nake nema a taimaka mana a wato mana yancin kanmu. Ni wannan shi ya tsaya mu a raina yanzu. Da aka yana nema a taimaka mana mai gidan gwamnati, a taimaka mana, karɓi korafin mu, a taimaka mana kan wannan matsalar ta same mu.
Dagacin mu Abdullahi ya dai yana zuwa da 'yan sanda ne mana barazana, yana kama mu, yana bin mu da gudu da motoci, yana harba mu domin mu ba musu wannan gona. Mu ko muka ga idan mun ba musu wannan gona, muna da iyalai, muna da iyaye, mu to za mu ba su ci? Ba mu da abincin da za mu ci, iyalan mu suna nan su ne mana kuka. Yanzu an ƙwace wannan gonakin, ba mu san halin da za mu shiga ba, saboda dole sai dai mu tashi daga garin ma. In mun tashi daga garin ma, ba mu san inda za mu je ba.
To Allah ya rufa asiri, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana tare da Audu Shuwarin.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku a wannan fanni na ra'ayoyinku da kuke turo a lamba nan ta 08085 3098 84. Zan fara da wannan sako inda yake cewa Jiga Invest na Allah ya taimaka masu injin niƙan nan, sako daga Sagir Daɗin Duniya. Wannan kuwa cewa yayi, mai girma gwamna, don Allah a shiga tsakanin masu sana'ar niƙan nan da kuma investment kafin abin ya girma, sako daga Naziru mai Chelsea Zarena. Wannan kuwa cewa masu injin niƙa, to muna fatan gwamnati za ta duba halin da kuke ciki, sako daga Muhammad Muhammad. Wannan kuwa cewa iyaye masu yi wa 'ya'yansu auren dole, to ai hattara, sako daga Kabiru Sani. Sakon Aminu Gwaraji kuwa cewa Freedom Radio, sannan ku da ƙoƙari, kuna taimakon talaka, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Duka duka iya sakonnin da za mu iya karanta muku na wannan fanni na ra'ayinku. Muna dakon sabbin ra'ayinku kan shirin da aka gabatar a yau. Assalamu alaikum.
A gaida Audu Shuwarin, bari mu je ga fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Sulemanu, inda a yau ma ya ɗora akan labarin nan na garin sirrin ɓoye. To gaida Jiyayi. Mai sauraro, duka duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafata na abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan shiri Malam Al-Aminu Falaki, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.